Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. A cikin shirin na wannan makon, shahararren mawaƙin Afrobeat na Najeriya ya ce yana da lambobin wayar shugabannin ƙasa 14. Mun karɓi bakuncin jarumi kuma mai shirya fina-finai a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, Lawal Ahmad, wanda ya shafe shekaru fiye da 20 a masana'antar. Ku biyo mu a cikin shirin. Pete Okoye da aka fi sani da Mr. P ya mai da martani kan wani bidiyo da ya mamaye kafafen sada zumunta na wata ƙungiyar mawaƙan Faransa tana rera waƙar P Square ta Testimony a wajen wata liyafar cin abincin dare a birnin Paris. Shi ma dai ya yada bidiyon a shafukansa na Instagram. Wasan dai sashe ne na bikin ziyarar aiki da shugaban Najeriya Bola Tinubu da mai ɗakinsa suka kai, waɗanda suka sami kyakkyawan tarbuwa a ƙasar ta Faransa. To sai dai masu bibiya sun bayyana ra'ayoyi mabambanta kan bidiyon na Okoye dangane da mawaƙan na Faransa da ke rera waƙar P Square. Har yanzu a ɓangaren waƙa, shahararren mawaƙin Afrobeat Davido ya ce yana da lambobin wayar shugabannin ƙasashe har 14. A yayin bikin Elevate Africa da aka gudanar kwanan nan, Davido ya daki ƙirjin cewa ya mallaki lambobin wayar shugabannin ƙasashe daban-daban har 14. Yana mai jaddada yadda sana'arsa ta waƙa ta buɗe masa ƙofofi da dama, yayin da kuma yake bayyana irin tasirin da yake da shi a duniya. Kalaman mawaƙin sun janyo martani da dama a kafafen sada zumunta, inda masoya suke ta jinjinawa tasirin nasa, yayin da wasu kuma suke saka ayar tambaya akan furucin nashi. A cikin shirin namu na Darduma na wannan makon, mun karɓi bakoncin jarumi kuma mai shirya fina-finai a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, Lawal Ahmad, wanda ya shafe shekaru fiye da 20 a masana'antar. Ahmad ne ya shirya tare da fitowa a fim ɗinsa mai nisan zango mai suna Izzar So. Ya ce masana'antar ta sami sauyi matuƙa duba da yadda suka fara a wancan lokaci. Baraka Bashir ce ta tattauna mana da jarumin.
Kai jini na ne, wadda ta haife ni ita ce ta haife ka.
Sunana Lawal Ahmad, kamar yadda aka sani. Jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood, producer ma'ana mai shiryawa kenan, kuma sannan shugaban kamfanin Bakori Entertainment.
Salatin manzon Allah
Ni an haife ni a garin Bakori Local Government cikin jihar Katsina a unguwar Tofa. A nan na yi makaranta ta primary, ta tafi secondary zuwa aji 3. Daga baya na samu canjin karatu na gari, wato na taho Kano, inda na samu transfer zuwa Government Day Secondary School da ke garin Kano a Sharaɗa. Na ci gaba daga nan na gama karatuna, sannan na tafi a FCE ta Kano na yi diploma in public admin. Fina-finan da na yi suna da yawa kuma duk ina son su gaskiya. Amma dai a wancan lokacin wanda na fi so shine Taraliya, wanda a duk duniya da shi suka fi sani na, wanda na fito da suna Ahmad a ciki fim ɗin Taraliya, wanda a kamfanin FKD aka shirya shi, Ali Nuhu ne ya ba da umarni. A fina-finan suna da yawa, amma a wannan lokacin kuma kowa ya riga ya san a fim ɗina Izzar So, wanda ni nake ɗaukar nauyi kuma ni nake shugabantar kamfanin da yake ɗaukar wannan nauyin wannan fim ɗin na Izzar So. So gaskiya a wannan lokacin shine blockbuster ɗina. Amma ni duk fim ɗin da na yi kowanne ne gaskiya ina son shi. Dan inda ban yadda ba ba zan yi shi ba. To amma idan na yi kuma na yadda zan yi shi, to haka tsari na yake. Abin da ya sa na shiga masana'antar fim ba wani abu ne ba, ni gaskiya da farko sha'awar harkar nake, saboda ni ma abocin kallon fina-finai ne musamman na Indiya a da. So kuma da na zo na fara kallon fina-finan Hausa sai nake ganin abin yana bani sha'awa. Da na shigo kuma na fara sai na ga ai ba ma iya sha'awa ba ne abin zai zama, ashe business ne, kuma business wanda zaka iya yi ka samu wani abu, ka taimaki kanka, ka taimaki 'yan uwanka, ka taimaki iyayenka, har ma ka taimaki wasu na ƙasa da kai da sauransu. To sai na riƙe gamgam. To kuma tun wancan lokacin da muka fara dai har zuwa yanzu, cikin hukuncin Ubangiji gashi inda aka zo, sai dai godiya. Kuma muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu dama muka kawo yanzu kuma muke yi kuma ake ta yi da mu. Eh, zai kai shekara 20, 21 zuwa da biyu haka.
Ina wannan masana'anta insha Allah. Eh to, ƙalubale dama in dai ka amsa sunanka musulmi kuma mumini, in dai ka yarda da Allah da ranar tashin alƙiyama, ai dole ƙalubale su zo maka. Akwai ƙalubale da dama, amma dai gaskiya ni ban ɗauke su ƙalubale ba, saboda Allah da kansa ya faɗa ya ce idan kun yi imani da Allah da ranar tashin alƙiyama ba zan jarabce ku ba, to zai jarabce ku. Amma ni duk wani ƙalubale da ya zo ba na ɗaukar shi ƙalubale. Kuma ƙalubalen da zan ce dai kawai sai dai bai fi in ce an daɗe ana gwagwarmaya a masana'antar, an daɗe an sha wahala sosai, to amma kuma Allah bai kawo rufin asiri ba sai yanzu. So kin ga za mu iya cewa wani jinkiri ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya mana, wanda kuma ya zama mana alkhairi. Bature yana cewa every disappointment is a blessing. To haka ni na ɗauka. Amma ƙalubale ai akwai su dama kala kala, ba ma za su iya faɗuwa ba. Nasarori, na shigo masana'antar fim, nasara ta farko shine al'umma. Duk mutumin da ya rasa al'umma to ya rasa abubuwa da dama, saboda al'umma su ne kai, saboda don su muke yi. Na zo na kafa kaina a matsayin career ta na jarumi, kuma ina yi, na kafa kamfani na, na zo na fara fina-finai na da ke kuma kan yi har yanzu. Na establishing ɗin kamfani na da sauransu. Na yi gida, na yi aure, na yi mota, na yi businesses alhamdulillahi da sauran abubuwa, a lot of abubuwa gaskiya. So wannan suna ɗaya daga cikin nasarorin da na samu a cikin wannan masana'antar, kuma muna kan nasara cikin hukuncin Ubangiji. A magana gaskiya, ko ban kai ƙololuwa ba ko yanzu, alhamdulillah gaskiya na samu a lot of abin da nake don a cikin kashi 100 abin da na samu, na samu 90 to 90 something abin da nake buƙata, kuma alhamdulillah. Na farko dai yin fim a can da tare da 'yan kudu zuwa yake gaskiya. Kun ga kamar su Ali lokaci ne da su ma ake gayyata su a can. Kuma idan an gayyace mu insha Allahu mu a shirye muke domin mu je. Sannan magana ta 'yan downloading da kika yi magana ƙalubale, ko da akwai shi bai kai na da ba, tunda yanzu mu dai kamar ni dai yanzu na gyara layi na tare da 'yan download ɗin da suke siyan fim ɗina Izzar So. Saboda haka kawai abin da yake faruwa shine in dai ka yi tsari mai kyau to babu wani ƙalubale da zaka wannan. In dai kana da tsari mai kyau kuma kana da waɗanda zaka baya ma fim ɗinka domin su tallata maka ko kuma su yi downloading, to gaskiya bana jin akwai wata matsala gaskiya. Gaskiya ba wani tallafi da muke samu daga wurin gwamnati, mu muke hoɓɓasa mu je mu yi kai gwauro mu kai mari mu samu jarin mu mu rinƙa yi. Magana ta gaskiya ba wani abin da gwamnati take taimaka mana, sai dai ma mu ne muke taimaka ma gwamnatin, saboda ni yanzu a ƙarƙashina ina da sama da mutum 100 wanda suke ƙarƙashina. Kin ga ko na taimaki gwamnati. Ali Nuhu haka, Mai Shadda haka, a Sani Danja, Yakubu Muhammad, su Adam A Zango, duk wani jarumi da kika ga ya zama famous wanda ake sani yana da yara da dama wanda yake bawa ayyuka wanda za su iya dogaro da kansu kuma su riƙe. Kin ga mu muka taimaki gwamnati, mu gwamnati ba wani taimakon da take mana.
Charlie D'Almeida, mai fasahar sassaƙa surori a Benin, ya shahara wajen sarrafa ƙarafa da sauran wasu tsofaffin abubuwa zuwa wata sura. Ya baje kolin ayyukansa a Afirka da Turai da kuma Amurka, inda ya ce yana fatan ƙarfafawa masu tasowa dangane da wannan fasaha.
An yi waɗannan sassaƙa ne daga ƙarafa da ke ƙasar Benin.
Cette pièce, elle s'appelle Construction.
Mai sassaƙa Charlie da Almeida ya kwashe shekaru sama da 15 yana sauya kayan da aka jefar.
Quand on voit le produit fini,
A duk lokacin da mutane suka ga aikin da aka kammala, sukan yi tunanin da wannan sharar ka yi wannan ƙayataccen aiki? Da Almeida jigo ne a fagen fasahar zane-zane da sassaƙa na ƙasar. An sha baje kolin aikinsa a duk faɗin Afirka, Turai da Amurka. Yakan samo kayan aikinsa daga kasuwannin sayar da ƙarafa kamar wannan. Sake sarrafa ƙarafa abu ne da ya zama ruwan dare a ƙasar, inda matasa 'yan kasuwa ke samowa suna sayar da shi. Da Almeida ya ce da zarar ya zaɓi abubuwan da suka dace, sai ya mayar da hankali kan aikin baki ɗaya.
Relax.
Ina samun natsuwa a aikin da nake yi, a ƙoƙarin da nake yi na ganin na kammala aiki.
Dans ce que je fais, dans ma concentration,
Har takan kai ga idan mutane suka zo suna yaba aikina, bana ba su kulawa. Hakan na nufin cewa yin aikin da tarkacen ƙarafa shine numfashina, rayuwata, al'amurana na yau da kullum, kuma yarena na yau da kullum.
C'est pour vous dire.
Ƙasar Benin ta kasance tana fitar da ƙarafa zuwa ƙasashen waje, amma gwamnati ta haramta hakan a shekarar 2023 don tallafawa masu sana'ar hannu kuma kare ayyukan yi a ƙasar. Daraktan gasar ƙasa a ma'aikatar masana'antu da cinikayya, Bernard Ihon, ya ce masu siyar da kayayyaki za su iya samun ƙarin kuɗi ta hanyar fitar da su zuwa ƙasashen waje, amma hakan zai kasara kasuwar cikin gida inda ake buƙatar ƙarafa. Dangane da Almeida, ya ce fatansa shine ya zaburar da sabbin masu fasaha don ganin yiwuwar fasahar ta zama wani abu da mai yiwuwa a jefar da shi.
A unguwar Bronx kuma da ke birnin na New York, unguwar da ta yi suna kan ƙalubale da ke cikinta, wani mutum na aiki tukuru domin yaɗa farin ciki. Sunansa shine Make the Hood Smile, kuma ƙudurinsa mai sauƙi ne, shine saka farin ciki a cikin al'ummarsa ta hanyar wasu kalaman hikima na ƙarfafa gwiwa da kuma wasanni a titi. Tare da bin hanya ta musamman da ta ƙunshi nuni a cikin nishaɗi, manufarsa ita ce ƙarfafa samar da sauyi da farin ciki a lokaci guda.
Wannan shi ne jagoran shirin Make the Hood Smile, ɗan asalin yankin Bronx da ya kwashe shekaru yana zaburar da al'ummarsa, fitacce a irin shigar da yake yi. Burinsa shi ne ya ja hankali ya kuma isar da saƙonnin ƙarfafa gwiwa.
What's going on, y'all?
Sunana Make the Hood Smile, ni mutumin Bronx ne, kuma kun san ina yin jawaban da kan zaburar da jama'a. Na zo nan ne domin in sa Hood ya yi murmushi. Irin shigar da yake da ba kasafai aka saba ganin ta ba, ya sa ya yi fice a wurare da yake barkwancinsa a kan tituna, lamarin da ya taimaka masa.
I was always spreading the good word, but for some reason,
Na ɓullo da wani abu kamar abin da yake, bari in gani, me zan yi in janyo hankalin mutane su saurare ni? Sai na ƙirƙiro da abin da ake ce ma microwave. Ka gane? Eh, ƙirƙira, saboda suna ganin haka a ranar farko suka yi tunani, ikon Allah, menene kuma wannan? Mutumin nan ya zare fa. To amma suna jin kalmomi biyu sun fito daga bakina, sai suka saurara, saurare na hakika.
this guy's crazy. Then once they hear the words that come out of my mouth, they listen, and they listen real well.
Make the Hood Smile ya yi imanin baiwar da Allah kan ba mutum na taka muhimmiyar rawa wajen janyo mutane zuwa gare ka. Baiwa a koma menene, ya ce yare ne da ake fahimta a ko'ina a duniya.
I mean, it plays
Ina nufin haka na taka muhimmiyar rawa a tsakanin al'umma, saboda kamar yadda aka sani, baiwar iya wani abu shine idanu ke kamawa. Bayan nan, idan ido ya gani sai ya karanta, ko wata hikimar zane ce.
art is art.
Yana samun taimako ne a faɗi tashin da yake yi daga matarsa wadda ke tallafa masa wajen naɗar fayafayen bidiyo da tallafawa tunaninsa, duk da dai ta zaɓi ta tsaya a bayan fage. A yayin da Make the Hood Smile ke ci gaba da abin da ya sa a gaba, ya kasance jajirtacce wajen haskaka rayuwar waɗanda ke tare da shi, inda yake tabbatar da cewa duk ƙanƙantar alkhairi yakan daɗe ana cin moriyarsa.
Muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku Murtala Faruk Sanyin na. Domin samun labaran nishaɗi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet voahausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za ku iya bibiyar shafuka na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyin na. Amma kada a manta a yi liking, a yi sharing kuma a yi subscribing. Na bar ku lafiya.